Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkamu da saduwa a wannan shiri mai taken Taurarin Al'umma. Taurarin al'umma su waye waɗannan mutane? Su ne waɗannan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ake ce sahabbai. Idan aka ce sahabi, shine wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, kuma ya mutu akan wannan imani din. Ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mai imani. Wannan ta'arifi shine ta'arifin da malamai, musamman irin su Ibn Hajar, suka kawo a matsayin man huwa sahabi. Suka ce man laqiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata alal islam. Aka ƙara da cewa wa in takhallat alaihi ridda. Ma'ana, sahabi shine wanda ya zauna ko ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai wanda ya gan shi ba. Domin a wannan ta'arifi, in ka ce sai wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama kenan irin su Abdullahi bin Umm Maktum, makafi sahabbai zaka fitar da su kenan. To kuma akwai makafi da yawa waɗanda sun kasance sahabbai ne, sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka zama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da imani da shi da mutuwa kan wani imani shi yake ba da sunan sahabi. Me yasa malamai suka sake cewa zama da shi da imani da shi? Saboda mu yanzu mun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu zauna da shi ba, ba mu gan shi ba, ba mu haɗu da shi ba. Da haka mujarrad na imani bai sa ka zama sahabi. Dole sai ya zama cewa ka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ka da imani. Sannan wa mata alal islam, ya mutu akan musulunci. Saboda akwai wanda suka yi ridda, sun zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun imani da shi, amma kuma ba su mutu musulmai ba. Subhanallah, wannan kaddara ce, jaraba ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Da haka kenan sahabi sai ya haɗa wannan abubuwa guda uku: laqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata alal islam. Sai ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, kuma ya mutu akan wannan addini. Waɗannan abubuwa guda uku suke tabbatar da mutum ya zama sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai samu waɗannan abubuwa guda uku ba, to baya amsa sunan sahabi. Wasu malamai suka ce wa in takhallat alaihi ridda, ko da bayan ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi, sai ya ridda ya bar musulunci, daga baya ya sake imani da musulunci, to wannan yana iya amsa sunan sahabi, yana ci gaba da zamansa a matsayin sahabi, kamar da su da yawa daga cikin malamai suka rinjayar da wannan gaba din. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taurarin wannan al'umma din, su muka samu haske tare da su, su suka kawo mana addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sahabbai sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zama na imani, zama na taimako, zama na amana, zama na yadda da juna, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa sahabbai su ne almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma shi ne malaminsu, su ne mamunsa a sallah, shi ne limaminsu, su ne sojojinsa a wajen yaƙi, shi ne jagoransu. Ya aura da gare su, sun aura da gare shi. Ya auri 'ya'yan sahabbai irin Aisha radiyallahu anha, ya ga Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Ya auri irin Hafsa, ya ga Umar ibn Khattab radiyallahu an. Ya aura da yawa daga cikin mata na mutanensa. Hakanan su ma sun aura da gare shi. Usman ibn Affan radiyallahu an ya aura guda biyu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib radiyallahu an ya auri guda ɗaya, ita ce Fatima Zahra. Waɗannan suna nuna maka yadda da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shi yasa aka samu wannan tanasuq, ma'ana alaƙa ta juna, ta sanayya, ta yadda da juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sirri da su, suna kawo mai sirrinsa, har aka samu wanda ya shahara a cikinsu da suna sahibu sirri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato ma'ana ma'aboci sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Huzaifa ibn al-Yaman. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke so ya faɗa mashi na sirri, yana gaya masa. Da haka duk abin da aka ji ya faɗa, to an tabbata cewa wannan magana daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Taurari ne na wannan al'umma din, da su muke samun haske, kamar yadda ya zo a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce: an-nujumu amanatul lis-sama, taurari aminci ne ga sama. Fa iza zahabat an-nujum ata samaa ma tu'ad.
Idan Allah ya tafiyar da taurari, duk abin da aka masa alƙawali zai same ta na bala'i da kuma lalacewa, to zai same ta. Kazalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana amanatu li ummati, ni ma al'amana ce ga al'ummata. Fa iza zahabtu ata ashabi ma yu'adun. To idan na tafi, to duk abin da aka yi ma alƙawali ga sahabbai na zai same su, zai same su. Sannan kuma wa ashabi amanatu li ummati, su ma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amana ce ga wannan al'umma din, aminci ne gare su. Idan sahabbai suka tafi, duk abin da aka yi alƙawali ya samu wannan al'umma din zai same ta. Kaga kenan waɗannan mutane nagartattu zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su a cikin wannan rayuwar tamu don ya zama cewa mun samu haske da gare su. Cikinmu babu wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci ya baza duniya baki ɗaya, ya samu ne kuma dalilin yaƙe-yaƙe da futuhat da waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, babu inda ba sa zuwa. Sun je wajaje daban-daban, sun je waje daban-daban, sun je wajaje daban-daban, sun tsallaka ruwa, sun hau tudu, sun shiga cikin kankara, irin wajajen Uzbekistan, irin wajajen Tajikistan, ba inda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taka ba wajen kai mana wannan addini da karantar da mu shi bisa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su. Waɗannan taurari na wannan al'umma ɗin, sahabbai jajirtattu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su a wajaje da dama a cikin Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, an yi bayani a kansu, an faɗi falalarsu, an faɗi darajarsu, an faɗi manaqib na waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin Alƙur'ani suna shiga da juna wajen bayanin su, kana iya bayanin su ta fuskoki da yawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya haɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sahabbai suka zama tare da shi a koda yaushe. Saboda me? Saboda darajar da Allah ta'ala ya ba su. Allah subhanahu wa ta'ala da cewa qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah shahidun baini wa bainakum uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagh. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sahabbai, an ce nemi shawarar su, an ɗora shi akan wannan. Walau kunta fazzan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Allah subhanahu wa ta'ala umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nemi shawarar sahabbai a cikin al'amari, sannan sai ya ba shi kuma umarni cewa fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Da haka sahabbai suna da girma da matsayi, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su cewa ya nemi shawarar su a wajen yaƙe-yaƙe, a wajen kasuwanci, a wajen mu'amala ta auratayya, a wajen komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa shawirhum fil amr, kai shawara da sahabbanka a cikin kowane al'amari ne. Cinikayya ta gudana tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wanda ke nuna maka alaƙa ta yau da kullum duka ta gudana tsakaninsa da waɗannan jajirtattun mutane, taurari ga wannan al'umma, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala sake gaya mana dangane ga waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa'lamu anna fikum rasulullah, wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun khabir. Wallahu alimun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana muhimmancin waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mana ku sani cewa wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani cewa a cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ya ce ulaika humur rashidun. Allah ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sahabbai jajirtattu, nagartattu, waɗanda Allah ya zaɓe su ya sanya su mafi alkhairin wannan al'umma. Allah ta'ala ya gaya mana ya ce musu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne mafi alkhairin wannan al'umma din, waɗanda aka fitar a cikin al'umma, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Su waye ne suke hani da mummuna? Su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara koyarwa, su ne sahabbansa, almajiransa, waziransa, wanda suke tare da shi a koda yaushe, safiya da dare, a halin tafiya da zaman gida, a halin sanyi da halin zafi, a halin farin ciki da halin baƙin ciki, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rabuwa Da sahabbansa ba. Ya zauna da su, ya aminta da su, sun aminta da shi, ya girmama su, sun girmama shi, saboda mai imanin su da yadda su ga Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa wuya da suka yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, kuma suka zama mafi alkhairin wazirai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana mu gaya mana muhimmancin waɗannan sahabbai da suka zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ce mana: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Hada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da Allah yayi zabi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Ya ce: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. A cikin ku akwai manzansa, akwai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai ya nuna wata daraja ce da manƙaba Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Duk yanda kake son ka zama sahabi, ba za ka iya zama sahabi ba. Babu wani matsayi da za ka iya takawa yanzu ka zama sahabi. Duk imaninka, duk bautarka, duk tawadu'unka, duk kaskantar da kanka, duk iliminka, ba za ka taɓa zama sahabi ba. An gama wannan ƙofa, an kulle ta. Allah ne ya zaɓe su, ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda imaninsu da nagartarsu da miƙa wuya da suka yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya zaɓe su suka zama sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, idan Allah ta'ala yana son ka da rahama, sai ya zaɓe ka, ya haɗa ka da manzansa. To Allah ya zaɓi wannan sahabbai, ya haɗa su da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya suka zama masu ba da gudunmawa da girmamawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ta'ala ya tabbatar da su muminai ne. Daka wanda duk zai zage su ko zai aibata su, to wannan shine taɓaɓɓe halakakke, saboda su Allah ta'ala ya zaɓe su. Duk wanda kaga yana jin haushin waɗannan mutane, to ba musulmi ba ne. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ce: wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah ta'ala ya yabi muhajirun da ansar, ya ce wa'annan su ne muminai na gaskiya. Allah da kansa ya girmama lamarinsu kuma ya faɗi cewa mumini ne na gaskiya. Sannan kuma ya ce lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma arziki mai girma. Arziki mai girma ne shine samun aljanna da samun yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga babu wanda zaka samu Allah subhanahu wa ta'ala ya mai wannan yabo, ya girmama lamarinsa, idan ba wannan nagartattun mutane ba, sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To idan muka samu wannan damar, za mu ga Allah ta'ala ƙaunar su yake yi, yana son shi yasa ya haɗa su da su. Shi yasa ya ce mana: wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Idan kafirai suna so su cutar da kai, su yaudare ka, to sani cewa Allah ta'ala shine yake baka taimako, sa'an nan kuma da muminai wa'annan da suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sahun fari su ne, sannan wayanda suka biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imani, duka suna ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmawa da kariya daga dukkan wanda zai iya suka ko kuma aibatawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a karan fari su ne suka ba da jininsu, suka ba da rayukansu, suka mutu a fagen fama, har Allah ta'ala ya yabe su da cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ya zaɓi wannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zama tare da shi, suka ba shi gudunmawa, suka ba da rayukansu, aka kashe su, suka kare shi, har Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa akan gadon iyalinsa ba tare da an kashe shi a wajen yaƙi ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haka nan sahabbai su ma radiyallahu anhum wa radu anhum. A daidai wannan lokaci ake nuna mana cewa lokaci yayi, za mu haɗu a shiri na gaba domin ci gaba da kawo muku tarihi na waɗannan taurari na wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تؤذوني في أصحابي، قال رسول الله وصدق في خير حديث خير كتاب، فضل صحابة أحمد سبقا. هم أصحابي، هم أحبابي، وهم.
هداة الأمة كالأقمار، إن شابهتم أيا منهم سيجنبكم ورد أحبابي وهداة الأمة كالأقمار.